Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau ina ɗauke da ɗan taƙaitaccen wato bayani akan amfanin da ɗanyar citta take da shi ga lafiyar ɗan adam. Kamar dai yadda aka sani, citta sunan wata tsiro ce wacce kusan a faɗin duniya ɗai-ɗai ne ƙasashen da ba sa noman citta. Tun daga kan kudancin Najeriya da arewaci. Akwai bambance-bambance na ƙasa tsakanin kudancin Najeriya da arewaci, amma hakan bai hana ba ka ga citta tana yi a arewacin Najeriya kuma tana yi a kudancin Najeriya. Hakan wasu alama ne da suke nuna cewa ƙasashe masu yawan ruwa suna samunta, haka kuma ƙasashe masu ƙarancin ruwa su ma suna samunta. Don haka ɗanyar citta ita ce zan faɗi amfaninta ko kuma kaɗan daga cikin irin amfanunnukan da take da shi ga lafiyar ɗan adam. Kamar yadda aka sani, citta shi ne sunan da muke kiran wannan tsiro da Hausa, da Turanci kuma ana kiranta ginger, da Larabci kuwa sai a ce zanjabil. Wannan tsiro yana da matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam ta fuskoki daban-daban. Na farko daga ciki akwai ƙamshi da gyara girki. Wannan yana daga cikin abubuwan da aka fi sani. Citta tana ƙara wa abinci daɗi, tana sa abinci ya yi ƙamshi, takan gyara girki, kuma tana kawar da ƙarni na nama. A yayin da za a soya nama ko a dafa, sai ya zamana babu albasar da za a iya sa, in aka daka citta aka zuba za ta yi amfani a nan ɓangaren. Haka kuma ana amfani da citta wajen magance matsalar sanyi. Sanyin walau na ciki ko na waje. Ana amfani da citta, musamman ɗanyar citta, wajen magance irin wannan matsala. Sannan ana amfani da citta wajen maganin cushewar maƙogwaro. Akwai wanda za ka samu Allah ya jarrabe shi, shi a rayuwarsa mutum ne mai yawan mura, a koda wane lokaci maƙogwaronsa cikin cushewa yake. To in mutum ya kasance irin haka, zai iya samun ɗanyar citta a ɓare ɓawonta ko a kankare shi, sannan in son samu ne a goga ko a daka, sai a ɗan ɗora a kan ruwa, a tafasa ruwa ya ɗan yi ɗumi, a zuba wannan cittar a ciki, a matse lemun tsami idan mutum ba shi da ulcer kaɗan. In kuma ma mutum yana da ulcer, sai ya sa ɗan kaɗan, ba sai ya sa yanda tsaminsa zai fito ba. Kana kurɓa, in Allah ya yarda a cikin kwana 2 zuwa 3 za ka ji maƙogwaronka ya washe, muryarka ta fito raɗau, musamman ga mutane masu ƙoƙarin wato ƙira'a kenan, masu karatu ko musabaƙa. Sannan ana amfani da citta wajen maganin mura. Da yawan mutane sukan yi fama da mura kala-kala. Ita wannan mura ta kasu daban-daban. Akwai mura wacce take sa tari, majinar ƙirji ta zo ta kasa ta tsare, numfashinka ma ya daina fita yanda ya kamata. Sannan akwai mura wacce take haifar da majina, kan mutum yai wani dum babu daɗi, ga yawan majina ko.
Ko tai ta yoyo, ko hancin ya riƙa cushewa. Shi ma wannan idan aka samu ɗanyar citta aka goga ta ko aka daka, sannan a ainihin tafasa da ruwan ɗumi, idan ta ɗan huce, mutum ya sa zuma daidai yanda yake buƙata, a riƙa kurɓa kamar shayi. In Allah ya so ya yarda, ana samun sauƙi daga kan irin wannan matsala. Haka kuma yin shayin citta yana buɗe ƙofofin jini, yana sanya jikin mutum, wato ƙofofin jininsa su buɗe, ya riƙa gudana yanda ya kamata. Haka kuma wato shan citta yana magance yawan kasala. In mutum ya kasance mai yawan kasala da ciwon jiki da riƙewar gaɓoɓi, baka san me ya haddasa maka ba, to ka samu citta a riƙa tafasawa ana kurɓarta, ko da sukari ko babu sukari, ko da zuma ko babu zuma, mutum yana kurɓarta da zafi-zafi, insha Allahu ana samun sauƙi daga wannan matsala. Haka kuma ana kurkura baki da ruwan citta domin magance matsalar tsutsar haƙori. Wanda Allah ya jarrabe shi da tsutsa a haƙori, sai a samu ɗanyar citta a kirɓa ta ko a goga ta, a zuba a cikin ruwan ɗumi, in ya jiƙa a tace, a riƙa sa wannan ruwan a baki ana kurkurawa ana furzarwa. Haka kuma ana amfani da citta, ɗanyar citta, wajen wato gyaran farce. Mutum ne sai ya kasance irin faratansa suna yawan riƙe datti, abun dai babu daɗi, ko da an sa abin kankarewa an kankare, sai ya zamana ba sa fita yanda ya kamata, suna wato yawan yin dauɗa. In aka samu ruwa mai kyau na ɗumi, sai a zuba dakakkiyar citta a ciki, kuma a zuba ma'ul khal a ciki, sai mutum ya tsoma ‘yan yatsunsa na ɗan wani lokaci, sannan sai a wanke wannan hannaye. In Allah ya yarda za a samu waraka daga wannan matsala. Kai, a taƙaice dai amfanin da citta take da shi ga lafiyar ɗan adam ba ɗan kaɗan ba ne ba. Tana da amfaninnika masu tarin yawa waɗanda ƙirga su kaɗai wani babban aiki ne, amma tana da amfani sosai sosai ga lafiyar ɗan adam, domin tana daidaita bugun numfashin mutum, takan sa mutum ya riƙa yin numfashi cikin salama, tana maganin aljanu, shaiɗanu. Idan ya kasance mutum yana fama da matsala irin ta shaiɗanu, ana iya zuba citta a cikin garwashi a yi wa mutum turare, in Allah ya yarda za su fita salin alin su rabu da shi. Kamar irin aljanun da suke buge mutum ya faɗi, mutum yana tafiya kawai ya yanki jiki ya faɗi, aljanu sun buge shi. To a samo garwashi a zuba ainihin citta a yi masa turare da ita, in Allah ya yarda za su rabu da shi salin alin da yardar Allah. Sabida haka wannan amfaninnika na citta ba iya ‘yan kaɗan ba ne ba, kuma ba lallai su ƙare don yanzu ba, sai dai mu taƙaita yanda ya sawwaƙa. Sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.